Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Idan ba ku manta ba, har yanzu dai muna karanto muku littafin nan na Gidan Magajiya mallakar Ummu Yasmin. Ku dai kar ku manta ku ci gaba da mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, ku yi mana comment, liking, sharing. Hakan shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Ni ce dai taku kamar kullum Shamsiya Salihu Sharif, wacce nake karanto muku wannan littafin. Bismillahirrahmanirrahim. Gidan Magajiya, babi na 6. Mai sauraro idan bai manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ji kawu. Robar da ke kusa da shi ya ɗauka ya cilla wa Dina na sai a fuskar Zubi. Da sauri ta tashi ta ce, "Kawu, yanzu fuskar tawa za ka fasa min saboda ni ka fi tsana duk abin da suke yi maka?" Nan ne muka dakata a baya, yanzu kuma za mu ɗora. Ya haƙuri Zillaziya, wallahi ba ke ne niyyar jefewa ba. Ki ma gode wa Allah yanda fuskar nan taki ta zama yawa ɗanyen nama bata kwakkwabo ba. Don wallahi gani nake zungura ɗaya za a yi wa fuskar nan naki, a ga nama a ƙasa yana yawo. Wallahi Zillaziya, ki rufa wa kanki asiri, ki daina wannan shafe-shafen. Ga hannunki tamkar gobara, ni wallahi mako mutanen da suke mu'amala da ku suna ƙoƙari. Wallahi duk warin mai kuke yi, ga rashin yin wankan tsarki. Turaren ku daban, tsamin ku daban. Kin san fa duk abin da aka ce Allah ya hana, to wallahi sai kin ga ba daidai ba in dai aka yi shi. Haɗa rai Zubi ta yi ta zauna ta ci gaba da cacarta tana murguɗa baki. Tabarmar Rabiya hau ya zauna ya ce, "Ha ha, wallahi ya riga ya ciki 1-0 kenan, ke kuma kika yadda. Shi fa kawo in ba faɗa mai magana kake ba wallahi ba za ku daidaita ba." To munafiki, ina jin ka. Ai ita ta nuna min da sauran tarbiyyarta, wato ni za ka maida sa'an wasan ka ko? Da abin da suke yi Magajiya na jin sa, amma ta yi da su saboda tana duba wayar da Kaska ya kawo mata. Ɗauka ƙaramar wayar ta ya faɗa mata account number ɗinsa, ta sa mai kuɗin ya gaba yana cewa, "Gobe insha Allahu za ki ga receipt." Kai ta gyaɗa mai sowa suka yi ana ta taya ta murna haɗi da ɗaukar hotuna. Abuja, Maitama Avenue, PMB 253 Abuja, Yellow House. Sosai suka dukufa wajen neman inda wayar Aisha take. Ta wannan hanya ce kaɗai za a san su waye suka kidnapping ɗin. Tunda har ba su nemi kuɗin fansar security ɗin gidan Darakta Janar da suka ɗauka ba. Jabir ne ya ɗago kansa duk da esin da yake aiki, amma gumi yake yi. Cewa ya, "Sir, wayar da komai tana Kano. Abin da tracking details ya nuna min komai yana wani gida a Kano, gida mai namba 178 a Ƙofar Mata." Da sauri ya taso, haka ma sauran waɗanda suke aikin gaba ɗaya da masu kula da sashin binciken na gidan. Gaba ɗaya suka ƙaraso gurin. Karɓar laptop ɗin ya shiga kan gidan, zooming ɗinsa ya ƙura wa gidan idanuwa. Cewa ya, "Jabir, Habib, tare za ku tafi yau Kano, amma ku kula sosai. Ba za mu kama kowa ba, za mu yi ƙwaƙƙwaran bincike. Abin da kuka ga gidan ke ciki a siffarsa za ku je. Sana a unguwar ku yi taka tsantsan, sannan ku binciki mai gidan yake ciki." Don suka ce mai suna ƙara duba yadda yanayin unguwar yake. Tashi ya ɗauki fayil ya zura a briefcase ɗinsa. Wani daga cikin yaran ne ya ɗaukar mai suka fita, kai tsaye inda ya ajiye motarsa suka fita, buɗe mai ya shiga, ya mai da ƙofar ya rufe, a seat ɗin baya ya ajiye briefcase ɗin tasa ya fara direbin a hankali. Kasancewarsa baya son masu take masa baya a komawarsa gida ko da kuwa security ne. Tafiya yake yi cikin nutsuwa, wayarsa ce ta shiga yin ringing. Banza ya da kiran ganin sunan Hajiya. Yanzu yanzun nan sai ta ɓata mai rai da lokaci. Gashi kuma yana direbin, shi mutum ne mai taka tsantsan da doka. Wani irin murɗaɗɗen hali ne da shi, da wuya ka gane inda ya dosa. Hajiya kuma ita kira take yi babu ƙaƙƙautawa kamar wanda ya ci bashinta. Dariya abin ya so ya bashi, yanzu haka ya san taji ya dawo gare ni. Baya tsammanin ko a mafarki zai iya ƙara aure, ko mecece damuwar Hajiya da rashin haihuwarsu? Shi fa jikanta ne ba ɗa ba, duk da ita ta riƙe shi. Arasawa gidansa ya yi hon da sauri mai gadi ya buɗe haɗi da sara mai. Ido ya ƙura mai kafin ya amsa wa sojan. Daidaita fakin ɗin motarsa yayi ya buɗe ya fito. Briefcase ɗinsa ya ɗauka sosai, ta baƙin glass ɗinsa yake ƙarewa sauran sojojin da suka rage mai. Tunda har yanzu ba a kawo mai wasu ba. Ayar tambaya ya saka musu. Ta yaya har suka yi sakaki hakan ta faru? Mai saka su ba a kashe su ba, sai aka zaɓi wasu. Gau da kai ya tsaya a gaban ƙofar da za ta kai shi falonsa, tantance shi sannan ta buɗe mai. Da yake a ɓangarensa babu abin da ba a taɓa mai ba, kunna fitilar ɗakin yayi. Tuni tanƙameman hotonsa ya bayyana a cikin falon. Sanye yake da kayan aiki da baƙin glass, suit ɗin ma baƙaƙe, ya saki wani irin murmushi har sai da ushiryarsa ta bayyana. Ashe daman annuri yana yi wa fuskar tasa kyau? Ajiyar briefcase ɗin nasa yayi ya buɗe firij, ruwa mai sanyi ya ɗauko ya buɗe ya kafa bakinsa. Sai da ya shanye shi tas sannan ya saka robar a dustbin. Wayarsa ce ta ƙara yin ringing. Da sauri ya ɗauka, sallama ya ba tare da ta amsa ba ta rufe shi da faɗa tana cewa, Wato Sardauna, ka nuna min ban isa da kai ba ko? Yau wa'adin da na ɗiba maka ya cika, amma ban ga alamun zan sami 'yan dagwai-dagwai ba. Sai ma ƙaryar an shiga gidanka an yi kidnapping ba ta da lafiya ko? Ni za a mayar hotiho har da bugawa a shafin jaridu? To kai da jaridun kun ci ubanku. To wallahi ko Kabir bai isa in faɗa mishi doka ya ƙibi ba, balantana kuma kai. Limshe idanuwansa yayi ya ce, "Hajiya, ki yi haƙuri, ina kan hanya ne kika kira ni." Rufe min baki ko in zubar maka da haƙora. Har ni zaka faɗa wa hanya? Kai, dukkan wata ƙarya da surkulla babu abin da zaka faɗa min wallahi. Tun wuri in ganka a Kano kafin ranka ya ɓaci. Alamu sun nuna su ba sa buƙatar jika ko? To ni na damu da shi, ina buƙata. Barin ma shashashar uwarka baka gabanta. Ni ban taɓa ganin uwa irin mahaifiyarka ba. Illar fulanin daji kenan. In dai suka sa kansu gabas, to wallahi kwai waiwayen yamma ba sa yi. Rintse idanuwansa Asif ya kana ya ce mata, "Hajiya, zan duba in gani." Ka duba ubanka Asif, wallahi ka fita a idona kafin in rufe, ni sa'ar wasan ka ce? Kansa ya dafa da yake sara mai saboda ihun da take mai aka kamar za ta fasa masa dodon kunnensa. Cikin ƙarfin hali ya ce, "Allah ya baki haƙuri Hajiya, haƙuri kuma mai tadda rabo. Insha Allahu za ki ga wata rana kin samu abin da kike so daga gare ni." Salati ta fara saki tana cewa, "Au, wato ni kaɗai nake son haihuwan nan banda kai ko? To ka shekara 1000 baka haihu ba, ba damuwa ta bace. Daman ni na sani tuna Aisha ta gama cinye maka kurwa. Baka ganin kowa da gashi sai ita. Ki Hawwa'u, kashe min wayan nan, zai sa hawan jini ya tashi saboda shi ɗin imanin sa ragagge ne." Ta miƙa wa Jidda wayar. Jin abin da ta ce yasa ya ɗan murmusa ya kashe wayar. Tashi ya shiga bedroom ɗinsa. Bedroom ɗin ya yi kyau, ya tsaru, komai na ɗakin fari ne tas. A hankali fararen labulayen da ke ɗakin suke motsawa sakamakon hadarin da ya gangaro. Rufe windo ɗin ɗakin ya, ruwa ne ya tsuge tamkar da bakin ƙwarya. Jira kayan jikinsa ya sai ya zauna, daga shi sai boxer, ya shiga toilet. Shawa ya sakarwa kansa ba tare da ya cire boxer ɗin ba. Lumshe idanuwansa yayi yana fatan a ce a wannan karan ya ci nasarar kama Nuratu. Ganin tunanin zai mai yawa kawai sai ya cire wandon nasa ya zura a cikin injin wanki ya fara wanka. Yana gamawa ya ɗauro towel ya fito. A nan ɗin ne ya samu wayarsa na ringing, da sauri ya ɗaga ganin Aiman ne ke kiransa. "Yaya, wallahi garin nan sai zagin ga suke yi. Yanzu yanzun nan 'yan kidnapping suka yi wa security ɗin gidanka bidiyo. Take a nan suka kashe su. Mujallu sun saka, haka ma gidajen rediyo da talabijin duk sun ɗaura. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," haka ya dinga maimaitawa. Idanuwansa ne ya ja tamkar garwashi. Labbansa ya samu sa'ar kamowa ya fara tsotsa. Saboda tashin hankalin da yake ciki. Kashe wayar yayi ba tare da ya ce komai ba. Zama ya rasa abin da zai yi. Bai fiye hawa midiya ba, amma yau kawai sai ya ji sha'awar ya shiga ya ga me ke gudana. Wayarsa ya ɗauko ya shiga Twitter, shafin farko na labaran BBC. Labarin suka wallafa. Duk da ya ci karo da uban notification da yawa. Ga inbox ɗinsa ya cika da message, bai san ta inda zai fara ba. Ya kamata a ce ya ware wa social media wani ɗan lokaci da zai dinga sanin me ke tafiya. Dole ya samu wani fake account ɗin da zai dinga sanin me ake ciki. Wane taimako zai iya bayarwa a matsayinsa na shugaba kuma musulmi. Bidiyo ya shiga, a nan take ga ɗan ta'addan yana cewa, "AK Sardauna, to ka saurare ni, ko iyayen gidanka ƙarya suke yi su kama ni balle kai." Take a nan bidiyo ɗin ya katse. Daga nan 'yan jaridu suka shiga muhawara akan abu. Kashe wayar ya ajiye, ƙarar shigowar message ya gani, da sauri ya ɗauka don a tunaninsa Aiman ne ya turo mai wani abu. Zaro idanuwa ya ganin private number ce ta mai message kamar haka. "Dila sarkin wayo, a tunaninka za ka yi bincike ka cin mana ne? To ka yi kuskure." Maimaita saƙon ya shiga yi kamar ba Hausa aka rubuta ba. Saboda wani sarƙaƙiya da yake tunanin an yi wa saƙon. Akwai na kusa da shi da yake fitar mai da sirrinsa ba tare da saninsa ba. Saka kayansa ya ɗauko Alƙur'ani ya soma karantawa, har lokacin ba a daina ruwan sama ba. Ganin lokacin magariba ya yi tada kabbarar sallah, ya daɗe yana addu'a a sujjadar ƙarshe Allah ya kawo mai ɗauki. Bayan ya idar ya ci gaba da karatun Alƙur'aninsa har aka kira sallar isha. Sai wajen ƙarfe 2n dare ruwan ya tsaya, bayan ya gama ya yi nafila ya kwanta. Kano, unguwar Ƙofar Mata. Da asubar fara Magajiya ta fito riƙe da buta a hannunta. Tsayawa ta tana tunanin yadda za ta zuba ruwan nan a jikinta. Dole ta nemi gas ko don wannan yanayin da suke ciki na damuna. Kawu ne ya dawo daga masallaci ya riƙe haɓa ya ce, "Falmata, Falmata, sai yanzu zaki sallah? Anya kuwa da iliminki amma kin mai da kanki tamkar wacce bata san me take ba? Kin raba dare kina chatting ko?" Shiru ta mai ta shiga bayi, da sauri ta fito ko gama wanke fuska ba ta yi ba. Jin sallamar su Dina na da Rabi. Cewa ta ko kuma lafiya? Au, ke ko ƙoƙarin fitowa da kayan aiki baki ba?
Kin san fa daga gari gari mun yi gayyata. To muna da manyan baƙi 'yan Nijar, tun dare suka taho, za su sauka zuwa safiya. Da sauri ta idar da alwalar da take ta ce, "Bari in yi sallah sai mu tafi 'yan kaba mu siyo kayan miyan da za mu yi aiki." Ke wace 'yan kaban kuma ana zaune ƙalau? Da asuban nan za su fito? Ai ba su fito ba, cewar kawu. Kuma fa kawu haka ne, wallahi mun yi sakaci, da mun sani tun jiya mun tanaji kayan aikinmu. Eh wallahi, ke dai bari, ta faɗa tana shigewa ɗaki. Bayan ta idar da sallah ta fito, duk da haka garin yayi duhu. Alamu sun nuna wani hadarin ne ya haɗo. Wasu ne suka shigo gidan su biyu, daga ganin su kaga 'yan daba. Yin sallama suka yi da sauri Dina ne ya kalle su ya ce, "Wa alaikum salam, ba dai har an fara zuwa tarbar ɗan asharar ba." Ido suka haɗa da ɗayan wanda ya ci uban kwalli ya kau da kai cikin ciccije baki irin da ya maganar 'yan daban nan. Cewa ya, "Eh wallahi, ai na yi mamaki da na zo na ga babu wani sautin kiɗa. Ai na ɗauka zan zo in ji ana cin uwar sabada. Kai dai bari, wallahi wancan ɗan shegiyan ne ya mana wasting time. Da wallahi tuntuni mun fara juya ƙugu. Yau fa shaiɗan ɗan kallo zai zama alkur'an." Jikin Dinana ne ya yi sanyi lokacin da ya kalli kafar ɗayan. Daga ganin takalminsa mai tsada ne. Dinana ne ya ce, "Ikon Allah, daga ina kuka zo taya mu murna?" Haba Dinana, gaskiya abin da kake baka kyautawa. Maimakon ka ba su gurin zama sannan kuma ka zuba musu zoɓo ka kawo musu ruwa? Ka manta mun saka a Facebook mun ce dukkan wani masoyinmu ya zo, cewar Rabi. Ya faɗa yana buga cinya yana yin fari da idanuwa. Ajiyar zuciya Magajiya ta sauke ta ce, "Ga guri nan ku zauna." Wayar Magajiya ce ta yi ringing, da sauri ta fito da ita daga aljihun rigarta ta ɗaga. Wata matacciyar waya ɗayan ya fito da ita yana satar kallon wayar hannun Magajiya. Kallonsa ta yi da sauri ya ɗauke kai ta ce, "Ƙofar mata za ka ce a ajiye ku tun daga babban layi. Ka ce a kawo ku gidan Magajiya, in dai ka faɗi haka za a kawo." Amsar wayar Dina na yayyace. "Gaskiya abin da kai mana baka kyauta ba, ina cewa tun asuba za ka dirar mana da kayan kiɗa mu ci uban makiya. Sai yanzu ka zo ƙarfe 7 da kusan rabi, wallahi Magajiya ma ta yi haƙuri da bata cuccusa maka ashar ba." Ya faɗa yana jan tsaki haɗi da kashe wayar. Kawu da yake zaune ne ya ce, "Magajiya, ba za ku haƙura da wannan abun ba, kafar ruwa ya tsuke ku rasa inda za ku yi." Taɓ kawu, kai mana addu'a kawai Allah ya jirkinta ruwan nan, cewar Magajiya. Ni kuwa Kaska ya kawo miki receipt ɗin siyan wayar nan kuwa? Rabi ya faɗa yana fito da biskit yana ƙoƙarin buɗe ledarsa. Ƙyale ni da ɗan iska, ba siyan waya a gunsa ba sai ya ga dama zai ba wa mutum receipt ɗin da kwali. Ai shi yasa na ce miki ki siya sabuwa, babu ruwanki da wani cacar baki. Kawu ya faɗa yana ƙara wa 'yan daban nan kallo. Ɗaya ɗan daban ne a cikinsu ya ce, "Kai, mu ga wayan nan, amma ta yi kyau. Nawa kuma kika siya, ina kika siya? Ta bani sha'awa, ina son in siyi irinta." Mika masa Magajiya ta yi ta ce, "Wallahi haka kowa ke cewa, ai gaskiya wayan nan ta yi, akwai kyau ga kyamara." Jujjuya ta yi kana ya ce, "Kuma fa daga gani za ta yi tsada. 300,000 ta siye ta a gun wani," Rabi ya faɗa. Kai, bara ma in baka labari. Wallahi har layi muka siya ni da Dinana. Har yau kuɗin layin nan bai ƙare ba, baka ga irin wayar da muke yi da ita ba. Dan Allah, kuma nawa aka yi masa rajista? Dubu dubu muka siya, amma fa da rajistarsa kawai ɗaurawa muka yi akan waya. Dan Allah ina za mu samu mu ma? A gun Kaska mana, Dinana ne ya ce. Ai Kaska ya yi tafiya jiya. Ai Kaska ya yi tafiya jiya jiyan nan, amma in dai ya dawo kuna nan zan raka ku ku gansa. Allah ka raba mu da taka sahun ɓarawo. Dan Allah, wallahi kar ku damu, duk da ba mu san ku ba amma an zama ɗaya. Sai dai ba ku faɗa mana sunayenku ba, cewar Rabi. Ɗaya a cikin 'yan daban ne ya ce, "Ni suna na Zarto mai yanka ƙananan ƙwari. A ƙarƙashin gada nake zaune a Lagos." Ɗayan ne ya ce, "Ni kuma suna na Hantsi, babu inda bana shiga in fito." Rabi ne ya buɗe baki zai yi magana, Hantsi ya ce masa, "Ba sai ka gabatar mana da kanka ba. Mun san sunanka. Ba Rabi ba? Ai saboda ma ke muka zo wannan liyafar." Wow, dan Allah, kai amma na ji daɗi Magajiya. Na fara shiga sahun celebrity, wallahi sunana har ya je Lagos, sauran America. Dalla can yi wa mutane shiru cece cece sai shegen zance. Magajiya ta faɗa tana yamutsa fuska. Takaici ne ya kama shi, don haka yi mata shiru bai mayar mata ba, amma akwai ranar kamu. Fitowa da kayan sana'ar ta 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 jera ta fara haɗa ƙullun waina. Magajiya, yau muna wannan shahararren taron amma kina ƙoƙarin baza kayan sana'arki? Dinana, in ban yi sana'a ba me zan yi? So kake in zauna ƙuda ya dinga bin baki na kamar kai? Kawo kuɗin kayan miyan. Wani kallo ta mai kana ta ce, "Ni da kai waye ya fi kusa da ɗan asharalle?" Amma dai aikin san ba da kuɗin da zan ɗauki nauyin baƙi sama da mutum 100 ko? Ki faɗa mini wacce sana'a nake da zan samu waɗannan iyayen kuɗaɗen. To masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata, sai mun ƙara saduwa da kuwa shiri na gaba. Kar dai ku manta, ku ci gaba da mana comment, like, sharing.
Ku yi mana subscribe, hakan shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa.